Haƙƙin ciyarwa, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar, wato yana kan shi mahaifi, kamar yadda Allah ya ce: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Da Allah ya ce mata wanda suka haihu su shayar da abin da suka haifa tsawon shekaru guda 2, da dukkanin wanda suke so su samu cikakken kwanaki na shayarwa. Sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, ga wanda aka haifa masa ɗa, rizquhunna, shine zai ciyar da wannan ƴaƴan, wa kiswatuhunna, kuma shi zai tufatar da su, ma'ana da uwar da abin da ta haifa. Saboda haka haƙƙin ciyarwa yana kan uba dangane da abin da ya haifa da kuma matarsa da ta haifa masa, ko da an riga an rabu, tunda akwai haƙƙi na shayarwa, to dole abin yana wuyansa. Wallahu a'lam.
Idan uwa ta riƙe yaro, Allah shi gafarta malam, bayan saki, shin hakan yana nufin nauyin kuɗin rayuwar su waɗannan yara ya koma kanta, ko har yanzu yana kan uban ne a matsayin alhakin da yake rataye a wuyansa?
To idan an rabu, duk da haka yana nan, kamar yadda Allah ya ce: "Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahunna." Allah ya tabbatar da cewar matan da aka sake su a zaunar da su a wurin da su mazajen su suke zaune da su, an gane, amma kada su cutar da su. Sannan kuma in sun zamanto masu ɗauke da juna ne, to lallai za su ciyar da su har su haihu. Saboda haka bayan sun haihu kuma, to lallai akwai haƙƙi na shayarwa, dole yana nan akan uba, shi zai shayar da ɗansa ko da baya tare da uwar ɗan. Shi sa ma Allah ya ce: "Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi", mai wadata wato ya ciyar daga wadatarsa. In kana da wadata, kana da kuɗi, to a samu wadata wajen ciyarwa ko da ba kwa tare da matar. Haka wa mun qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa samunsa, ya zamanto mai ƙaramin ƙarfi, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. Idan ma an rasa mai shayarwa, to ana iya neman wata, fasaturdi lahu ukhra, kum a samu wata matar ta shayar da wannan. Saboda haka haƙƙi ne akan uba wato ya shayar da ɗansa ko da ba sa tare da ainihin mahaifiyar wannan ɗan, kuma shi zai ɗauki nauyin wato shayar da wannan ɗan ko da ba ita ce za ta shayar da shi. Wallahu a'lam.
Allah shi gafarta malam, yaya hukuncin shari'ar musulunci yake idan uba yana da hali amma ya ƙi ɗaukar nauyin yaransa bayan sakin aure kenan da mahaifiyar wannan yara, kuma wane mataki shari'a ta tanada a kansa?
To wannan ya haka bai yi aiki da shari'a ba, domin bai ɗau haƙƙin da yake wuyansa ba, kuma shari'a za ta tirsasa masa dole ne ya yi. Kamar yadda wato a ofishinmu na maslaha mukan sami irin wannan matsala, uwa ta zo da ɗa, wani ma jariri ne, sabuwar haihuwa, ko ya ɗan fara zama ko wani abu makamancin haka, ta ce mahaifin wannan yaro ya ƙi kula su, ba ɗan koda na sabulun wanka, sabulun wanki, rigar yaro da sauransu. To akan kira shi kuma a tirsasa masa lallai ya faɗi abin da zai riƙa ba wa wannan mata tasa wajen kula da wannan yaro. Ɗan albashi ne a ce wata, ɗan kasuwa ne, ko sati sati ko sati 2, ya faɗi abin da za su riƙa bayarwa. To da haka shari'a takan tirsasawa miji ko uba, ko da bayan an rabu ne, lallai dole ne ya ɗauki nauyin wato abin da yake wuyansa na abin da matarsa ta haifa masa, ko da ba sa tare.
Me shari'a take gudu har aka gindaya irin waɗannan sharuɗa, Allah shi gafarta malam, kuma wane irin ƙalubale rashin tabbatar da irin waɗannan dokoki yake kawo al'umma a zamantakewa?
To ƙalubalen da yake kawowa shine in aka yi watsi da mata ko aka yi watsi da yara, ƙarshen su za su zamanto su ba marayu ba, su kuma ba masu iyaye ba. Sai ga yaro ya lalace saboda ba shi da wanda zai ɗau nauyinsa, zai iya tasowa ya zama ɓarawo ko ya zama wani mai aikin laifi a cikin al'umma, tunda wanda ya kamata ya ɗauki nauyinsa bai ɗauka ba. Kuma ko da uba baya raye, haƙƙin dangin uba ne su yi wannan. To da haka irin waɗannan ƙalubalance ƙalubalancen kuma sannan za a iya barin mata da wahalhalu wanda ba nasu ba, kamar yanzu ma ana samun irin wannan. Sai ga mace tana ta yawo da 'ya'ya, ko ubansu ya mutu ko yana nan, tana ta bin masallatai tana bara, alhali kuma 'ya'yan da ubansu, ko kuma in ma uban ya mutu akwai danginsa. Sai ya ƙarshe ta zama mabaraciya akan haƙƙin da ba nata ba, ko kuma ta tirsasa kanta ƙodago ko sana'ar da bai kamata ta yi, alhali kuma su mata ba a ɗora musu wannan.
Saboda haka irin waɗannan ƙalubace ƙalubalancen su shari'a take so a kauce a kansu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.